Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Idan kunne ya ji, kashi na 12. Zama yaron ya a inda matar ta zaunar da shi, amma duk da haka jikinsa bai daina rawa ba. Alamun dai har yanzu yaron a firgice yake. Muna ji muna gani suka tasa ƙeyar mu muka ɗau hanyar zuwa garin Gezan a ƙafa, yayin da muka bar ‘'yan uwanmu da dama a hannun waɗannan yamanan ba tare da mun san makomarsu ba, saboda salo-salo suke gana musu na azaba. Hanyar da muke bi ba hanya ba ce samɓal kamar sauran hanyoyi. A'a, wannan babu wata hanya sai uwayen duwatsu manya da ƙanana da muke ta hawa muna sauka. Wani gurin ma idan muka zo rami ne, sai mun shiga ta cikin sakana kuma mu nemo hanyar da za mu fice mu gangara. Kuma dai duk da waɗannan yamanan muke yin wannan tafiyar domin ƙasarsu ce kuma garinsu ne. Su suka san duk wani lungu da saƙo da ke cikinsa. Sai da muka yi tafiyar kusan awa 4 kana muka sami isowa Shabaka. Shabaka a larabcinsu na yamanai yana nufin wani gurin da hukuma ba ta so a shiga, shi yasa aka zagaye ilahirin gurin da wata doguwar waya mai raga-raga. Kamar dai yadda mutum yake yi wa filin da ya siya idan yana tsoron kada a yi masa rinto nan gaba ko kuma a ƙwace masa. In dai ka zo gurin to babu wata hanyar da zaka bi ka canza wata hanyar, sai dai nan ɗin dai ita ce hanyar. Idan ko ba haka ba to sai dai ka koma baya inda ka fito. To mai yaro ya riƙe yaronsa sosai, mai kaya kuma ya riƙe kayansa domin mun iso bakin daga. Abin da ɗaya daga cikin yamana yake ta faman maimaitawa kenan tun kafin mu ƙarasa gurin shabakar. Duk da mun tsorata ainin da jin wannan kalamai nasa, amma ba mu bari jikinmu ya yi sanyi ba. Da ɗaiɗai da ɗaiɗai yamanan suke tuntuɗa mu muna haurawa shabakar har layi ya zo kaina. Wuri-wuri na fara yi da ido domin ban san yadda zan yi na hau wannan doguwar katangar ba kuma ga Hamza a bayana. Ba ankara ba na ji ƙato ya ɗaga ni sama. Ni ko ban yi wata wata ba na makale a saman katangar waya sai ka ce biri ya makale saman bishiyar ayaba. Na fara hawa a hankali. Kamin na ida direwa na ji ƙarar bindiga ta ko'ina. Alamun dai hukuma sun hango mu lokacin da muke ƙetare wannan shamakin da suka yi tsakanin hanyar Yaman da kuma Gezan. Tunda uwata ta haife ni ban taɓa jin ƙarar bindiga ba sai yau. Aiko ban tsaya wani bin wayar a hankali ba, na yi ta ƙabar-ƙabar sai ka ce ƙadangaruwa a jikin bango har na dire. Amma har yanzu ban daina jin ƙarar tashin harbe-harben nasu ba. Ina dirawa na bi abokan tafiyar tawa a guje domin dama suna fara jin ƙarar harbe-harben suka falla a guje. Cikin 'yan mintuna kaɗan na cin musu. Yanzu na yadda idan ka hango mutuwa ƙiri-ƙiri abin da kake tunanin ba za ka iya yi ba sai ka ga ka yi shi ba tare da ka sani ba. In ba gudun mutuwa ba, ta ya zan iya gudu irin wannan ɗauke da Hamza a bayana? Lallai mutuwa ta daban ce. Kusan mu 30 muka baro ƙasar Yamanan ɗin har da 'yan rakiyar mu mutum 6. Amma yanzu kwata-kwata ba mu fi mu 15 zuwa 20 ba. Sauran duk sun mace a wajen ɗan ƙaramin yaƙin da aka yi tsakanin Yamanan da kuma hukumar Saudiyya. A ciki kuwa har da mutum 2 'yan rakiyar mu. Da tsallaka wannan shabakar tafiyar da muka ƙara ba ta fita awa 1 ba, muka sami isowa garin Gezan. Gezan babban birni ne na Larabawa mai girman gaske wanda ake hada-hadar kasuwanci a cikinsa. Dan idan ma baka taɓa zuwa Saudiyya ba, idan ka zo Gezan ɗin zaka ɗauka Saudiyya ce ka iso. Domin su ma mutanen Gezan ɗin suna da arziki daidai iya bakin gwargwado, sai dai duk da haka ko kafar Saudiyya ba su kamo ba. Da isar mu Gezan ba mu zame ko ina ba sai wajen sarkin zango. Su ko 'yan rakiyar tamu suna kawo mu bakin zango suka juya abinsu. Hannu bibbi sarkin zango ya karɓe mu domin dama kamun mu zo ya san da zuwan mu. Zangon nasa ba laifi, yana da kyau iya nasa gwargwadon, domin duk ya fi sauran zangon da na sani kyau da kuma tsaruwa. Bayan mun ci abinci ne mun nutsi ya kira mu falansa. Daga cikin ku ina mutanen Ummu Yasir suke? Ya tambaya tare da duban fuskokinmu. Kusan mu 5 muka ɗaga hannu domin sauran duk sun riga sun mutu a hanya wajen wannan ba ta kashin da aka yi. Bai tambaye mu sauran ba domin a tsammani na ga dukkan alamu ya riga ya san abin da ya faru da su a hanya. Gyaran murya ɗan tsamurmurin mutumin ya kana ya ci gaba da cewa, idan kun gama hutawa gobe idan Allah ya kai mu, zan saka mai mota ya ɗauke ku iya ku 5 ɗin nan ya kai ku Riyadh, ya damƙa ku a hannun wacce ta fanshe ku a hannun Yamanai. Kun fahimce ni? Gyaɗa kai muka yi mu duka alamar amincewa. Kana daga bisani ya ba mu umarnin da mu koma masaukinmu kuma mu daɗa kikkimtsawa kafin zuwa gobe. A ɓangaren Haro kuwa yanzu arziki ya ci uban na da, domin sana'ar shanu ta karɓe shi alhamdulillah. Saboda yanzu haka ya ƙara aure bayan Masa'uda da ya aura tun barowar Murjanatu gida da shekara 1. Yanzu kuma ga amarya Farida ya ƙara, har da albarkar yara 3 a tsakaninsa da uwar gida. Ga kuma amarya, Ba mu san iya alkhairin da ta zo masa da shi ba. Yanzu haka ya bar wancan gidan nasu ginin ƙasa, ya yi ginin bulo da bulo. Da motocinsa guda biyu, ɗaya ta ɗaukar shanu yayin da kuma ɗaya ta kasance ta hawa idan yana gida. Arziki fa ya zauna, su Haro an zama Alhaji Haruna. Ita kuwa iya mahaifiyar Haro kullum a cikin farin ciki da godiyar Ubangiji take. Kasancewar ta samu surukai 'yan albarka masu yi mata biyayya. Domin kullum matan Haro ba su da wani buri da ya wuce su kyautata wa mijinsu da shi da mahaifiyarsa, wacce suka ɗauka tamkar uwa a gare su. Kansu a haɗe yake, babu wani kishi ko ƙyashi ko kuma baƙin ciki a tsakaninsu. Washe gari. Kamar yadda muka saba tun safe iya mu biyar ɗin nan muka gama kintsawa muna jiran umarni daga sarkin zango. Yauwa, kuna ina ne? Ku fito ga mai motar da zai kai ku Riyadh ɗin ya ƙaraso. Da sauri kowaccenmu ta ɗauki jakarta, ni kuma na kama hannun Hamza muka rufa masa baya. Dab da za mu shiga motar na jiyo na dubi sarkin zangon. Baba, ana samun garin kwaki kuwa? Wallahi tun gezan nawa guzurin ya ƙare. Maganar ta dariya ta bashi da ban san dalilin yin ta ba. Can dai ya ga dama ya ce, ai baiwar Allah, daga wannan zangon kun yi ban kwana da cin garin kwaki. Domin tafiyar da za ku yi daga nan zuwa Riyadh ba ta fita awa 2 zuwa 3 ba. Nan take na ji wani farin ciki ya mamaye mini zuciyata, domin na san wahalar mu ta zo ƙarshe insha Allahu. Ban mayar masa da amsa ba saboda dariyar da ya mini ɗazu na shigewa ta cikin motar. Ba tare da ɓata lokaci ba direban nan ya sa motar wuta. Gudu yake na fitar hankali ba tsayawa. A cikin wannan hali ne mai ya ƙare masa muka tsaya. Na fahimci hakan ne saboda gani da na ya faka a gidan mai. Sai dai abin mamaki, kyawawan gidaje da kuma kasuwanni gami da asibitoci masu kyawu muke ta wucewa tun ɗazu. Abin ya ɗaure mana kai matuƙa har dai na kasa ɓoye al'ajabina na tambayi mai motar da harshen Larabci. Ya Hamad, ish ismu hadal balad? Ya Muhammad, ya sunan wannan garin ne? Murmushi yayi tare da dubana ta madubin gaban motar shi. Jidda, ya faɗa a taƙaice. Da sauri na dube shi. Ya anihi na fi Saudiya? Kana nufin har mun shigo Saudiya? Ai wasa, ƙwarai haka ne. Nan take murna da farin ciki suka kama mu, ba ni kaɗai ba har ma da sauran matan abokan tafiyar tawa. Yana gama shan mai a mahatta, wato gidan mai, ya ja motar muka yi gaba. Sai dai abin mamaki ji muka yana ta faman salati ba tare da mun san dalili ba. Ya Hamad, ishi mishkila. Muhammad, me ke faruwa ne? Cewar ɗaya daga cikin abokan tafiyar tamu kenan. Taftish. 'Yan sanda masu bincike akan hanya. Ya faɗa a taƙaice tare da dukan stiyarin motar alamar dai yana cikin damuwa. Duk da ba mu san dalilin damuwar tasa ba, amma mu ma hankulanmu ya tashi matuƙa. Gashi babu wata hanya da za mu bi balle mu canza wata hanyar. Ina ga shi ma tunanin da nake yake yi, don na ga sai faman waige-waige yake. Ba mu ankara ba muka ji 'yan sandan nan suna ƙwanƙwasa ƙofar motar tamu ta wajen direba. Jib Hawiya, ba mu takardar izinin zaman ƙasarka. Ɗan sandan ya faɗa bayan direban ya zuge gilashin motar. Jiki na kyarma direban ya ciro takarda daga cikin aljihunsa ya miƙa masa. Umarni ya ba wa direban da ya sauke mu. Mu ko allambaran muka tubure muka ce ba za mu sauka ba. Shi ma Hamza da ya ga ana ta rigima kuka ya fashe mana da shi. Kun ga ku rufa min asiri ku sauka, kar ku ja su ɓata min igama. Mai motar ya faɗa da harshen Larabci kuma cikin fushi. Ba mu da wani zaɓin da ya wuce mu sauka. Muna ji muna gani 'yan sandan nan suka tasa ƙeyar mu a cikin motarsu mai raga-raga. Ma'ana dai ta kamo masu laifi ko kuma waɗanda suke zaune a ƙasar ta Saudiya ba tare da takardar izinin zaman ƙasa ba. A cikin motar ne nake tambayar ɗaya daga cikin mu. A cikin motar ne nake tambayar ɗaya daga cikin abokan tafiyar tawa wacce ta ci kuka ta ƙoshi har idanuwanta suka yi mata hulu-hulu kamar za su faɗo ƙasa. Yanzu baiwa Allah, nan ɗin ma sai mun yi sati 2 sannan za su sake mu mu tafi Riyadh ɗin? Na faɗa ina cizon leɓe na alamun za su rusa mini bajet. Cikin matsanancin kuka ɗayar wacce ba ita na tambaya ba ta bani amsa. Ai in ma sati 2 ne da sauƙi. Ya ma za a yi hukumar Saudiyya ta kama ka kuma ta sake ka ba tare da ta dangana ka da ƙasar ka ba? Ai yanzu kam sai dai mu wakala domin cikin 'yan kwanaki kaɗan za su sada mu da ƙasar mu. Tashin hankali. Wani irin tashin hankali kuke tunanin Murjanatu za ta shiga? Ai kuwa haka akai, domin iyakacin mu garin Jidda, ko makan da muke yawan jin labari ba mu ƙarasa ba suka zarce da motar Hin. Gun da ake ajiye waɗanda aka kamo marasa takardar izinin zaman ƙasa ko kuma wani abin daban kafin a kai su ƙasarsu. Tarhin. Babban guri ne, don ya kusa kai girman wani ƙaramin garin, yayin da suka ɗebi wani guri daga ciki da ya kusan kai girman wata unguwar suka rufe shi suka jejjera gidaje da sunan wai ɗakuna. Rayuwar Tarhin ba ta yi ba, Don ma dai yanzu an ɗan samu gyara ta wasu ɓangarorin. Satinmu ɗaya a cikin Tarhim suka kwaso mu da motocinsu na hukuma sai airport ɗin Jidda. Da a ce baƙin ciki yana kisa, na tabbatar da ya kashe Murjanatu a wannan lokacin. Saboda baƙin cikin da ta shiga ba zan iya fasalta masu karatu irin shi ba. Cikin mintunan da ba su wuce 30 ba aka iza ƙeyar mu zuwa cikin jirgi. Ta leƙo ta koma kenan. Da shigan mu jirgi ba mu awa 6 cikakkiya ba, jirgin Saudiya ya dire mu a Kano. Garin da na bari ina ɗoki, yau gashi na dawo masa ina da na sani. Domin ko kaɗan kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Ni babban matsala ta inda zan samu koda 1,000 ce wacce za ta kai ni ƙauyenmu na Ƙwadagi. Shin bara zan yi koko maula zan yi? Abin da nake ta tunani kenan a cikin zuciyata. Kin manta Najeriya mutum lafiyayye baya yin bara? Da dai hanyar Sudan ne ko ta Saudiya, wannan sai ki. Abin da wata zuciyar tawa take ta faman maimaita mini kenan. Da kyar na samu kuɗin motar da za su kai ni tashar ƙofar ruwa daga airport ɗin na Kano. Wajen Hajiya mai tuwo na nufa ɗauke da goyon Hamza a baya na kai tsaye. Da kyar na samu ta gane ni bayan na sha faman yi mata kwatance-kwatance. Duk da haka ma sai da ta gaigaya min baƙaƙen maganganu kana ta wurgo mini 1,000. Wannan 1,000 na dinga cancanawa har na samu suka kai ni ƙauyenmu na Ƙwadagi. Kowa tuna bara. Hausawa suka ce bai ji daɗin bana ba. Abun mamaki. Wai yau Murjanatu ce nake hangowa a ƙauyensu na Ƙwadagi bayan ta shafa sama da shekara 5 ba tare da ta waiwaye shi ba. Wuya ko da magani babu daɗi, in ji masu iya magana. Da kyar iyayenta suka gane ta saboda uwar wahalar da ta sha. Mafi yawan jikinta ita da Hamza ma duk ciwuka ne da ba su da warkewa ba. Ina ga ciwukan da suka ji ne a wajen ƙoƙarin haura shabakar Gizan. Bayan koke-koke da kuma jajanta wa juna, ta nemi da a taimaka a mayar da ita gidan tsohon mijinta wato Haru, duk da dai bai zo biko ba. Sai dai ba a nan gizo yake sakar ba, wancan auren jingina da Murjanatu ta yi menene matsayinsa? To a nan malamai sun tabbatar da cewa wannan auren ba sunansa aure ba, sunansa zina. Shi ya sa ma suka bata umarnin yin istibra'i kafin ta yi wani auren ko kuma idan za ta koma gidan tsohon mijin nata. Da kyar da jibin goshi gami da lallami tare da addu'o'i Haro ya mayar da Murjanatu ɗakinta, amma a matsayin matarsa ta uku. Hakan ma wai albarkacin Hamza ta ci, cewar Haron. Murjanatu ce zaune a babban falonsu ita da Haro tare da abokan zamanta wato Masa'uda da Farida suna cin abincin dare. Yayin da su ma yaran suka kasance a gefe guda suna cin nasu abincin, kowa cikin farin ciki abinsa. Uwar gidan ce ta dubi ƙaramar cikinsu wato Murjanatu kenan. Dan Allah Murjanatu, duk sanda kika tashi tafiya zuwa Saudiya ko kuma Sudan, dan Allah ni dai ki taimaka ki sanar da ni, dan na bi ki na huta da wannan talaucin nima. Ta ƙarashe magana ta cikin zolaya tare da kannewa Haro ido ɗaya. Dariya suka kwashe da ita gaba ɗayansu har da ƙyaƙyatawa. Kana da ƙyar Murjanatu ta tsaye da dariyar ta ta ce, "Ai anti ba ke masoyiyata ba, ko maƙiyina ma bana masa fatan bin wannan hanyar ta Sudan a ƙafa." Alhamdulillah. Da haka muka kawo ƙarshen wannan littafi. Sai dai marubuciyar ta yi sharhi inda take cewa, babban manufata ta yin wannan ɗan littafin ita ce faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma jan hankali. Shi yasa zan yi amfani da wannan damar na kira mai muhimmanci kan abubuwa guda uku. Murjanatu dai ba komai ne ya saka ta yin wannan tafiyar ba face abubuwa guda uku: jahilci, talauci da kuma rashin tawakkali. Na ɗaya, jahilci. Jahilci wani ciwo ne mai wuyar magani. Shi yasa zan yi amfani da wannan damar na kira ga manyan malamanmu na sunna da su daure su yi jihadi, su dinga zagayawa lunguna da saƙuna na ƙauyukan da muke da su a arewacin Najeriya. Suna faɗakar da mutanen ciki akan ibada da sauran abubuwan da ba su sani ba. Musamman matan ƙauyuka da yawa suna yin aure ne kawai don sun ga ana yi ba tare da sanin menene matsayin shi kanshi auren a cikin addinin musulunci ba. Wallahi wasu mutanen karkarar ko alwala ba su iya ba, bare a je kan maganar wanka da sallah da kuma sauran ibadu na yau da kullum. Don Allah malamanmu ku taimaka, ku duba wannan matsalar kar da awarku ta tsaya a iya birane kawai. Ƙauyuka da dama sun fi mu na cikin birnin buƙatar ku. Sai na biyu, talauci. Wannan kuma wani haƙƙi ne da ya rataya akan gwamnati. Dole ne gwamnati ta kula ta yi tsayin daka wajen ganin ta taimaka wa mutanen karkara, kamar yadda take taimakon mutanen da ke cikin birni. Domin su ma mutane ne, me yasa za a ware su a gefe guda? Mutanen ƙauyuka ni a ganina ba su da wata buƙata a gwamnatance, wacce ta wuce a taimaka musu da wajen noma da kiwo. Idan aka taimaka musu wajen ba su takin zamani da sauran abin da ba a rasa ba, kamar su asibitoci da sauransu. A nawa zaton an gama musu komai, don su ba zaman ofis ba ne ya dame su, wannan sai mu 'yan birni da ba ma son wahala. Sai na uku, rashin tawakkali.
Dole ne mu zamo masu tawakkali da kuma yadda akan yadda Allah ya tsara mana rayuwarmu, da daɗi babu daɗi, in dai mun kasance mummunai. Saboda a ganina, da a ce Murjanatu ta yi haƙuri kuma ta yi tawakkali a halin da ta samu kanta na rashi da kuma ƙuncin rayuwa, a ganina da duk waɗannan wahalhalun ba su faru a kanta ba. Saboda na tabbata duk bakin da Allah ya tsaga ba zai taɓa hana shi abin da zai ci ba. Kuma arzikinka a duk inda yake zai zo ya same ka har gida. Shi yasa ma Allah subhanahu wata'ala yake cewa, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqu min haythu la yahtasib. Bi ma'ana, duk wanda ya ji tsoron Allah kuma ya yi tawakkali ya miƙa wa Allah dukkanin lamuransa, to kuwa Allah na nan ba zai bashi kunya ba. Zai zama masa mafita kana ya arzikta shi ta inda bai yi tsammani ba. To da a ce Murjanatu ta yi tawakkali kuma ta bar wa Allah jagorancin rayuwarta, ni a ganina duk hakan da ba za ta faru ba. Ni Maman Jafar ban hana fita neman kuɗi a ƙasar Saudiya ko Sudan ba, amma gargaɗi na a nan, don Allah idan an tashi yin wannan tafiyar, a cije a biyo ta saman jirgi ba don komai ba sai don gudun faɗawa irin halin da Murjanatu ta samu kanta a ciki. Kuma kamun a zo ɗin, a tabbatar da hannun da za a zauna na gari ne saboda gudun faɗawa hannun ɓata gari irin su Ummu Yasir. Ƙwarai, Maman Jafar, wannan magana take haka take. Da fatan abokanan hira wannan saƙon ya isa ga kowa da kowa, da kuma fatan Allah ya sa mu aiki da abin da yake tattare da wannan labari. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Da wannan damar ne kuma zan sanar da abokanan hira cewa za mu ƙarasa labarinmu na Hauwa'u wanda muka faro kuma muka ɗan samu tangarɗa. To yanzu dai komai ya daidaita, insha Allahu za mu ɗora da labarin gobe idan Allah ya kai mu. Sai mun haɗu da ku a ci gaban labarin Hauwa. Taku har kullum abokiyar hira.